Tambaye su, ba su da Kirista a cikin ƙungiyarsu? Za su gaya muku suna da Kirista. To ya za a yi a ce wannan ƙungiya ta Musulunci ce?
Wannan wani irin magana ne gwamna yana yin shi? To ina maganan kasa ɗaya, al'umma ɗaya?
Chukwude, wannan magana da gwamna yana yi zai kawo hargitsi da hayaniya da rigima a wannan jihar tamu. Chukwude, wannan magana da kana yi, gwamna a lokacin da suke yaƙin neman zaɓe suna irin wannan magana domin su samu ƙuri'an talaka.
Gaskiya ne, Joseph. In tambaye ka, za ka jefa ma gwamna kuri'a?
Bari ka ga kuri'a na. Menene wannan?
Katin zaɓe ne.
Menene wannan?
Katin zaɓe ne.
Duk gunda zan je da katin zaɓe na nake tafiya aljihuna. Saboda ko zan ji an ce a fito a jefa kuri'a, sai in zaro shi in jefa kuri'a domin in kawar da wannan gwamna.
Joseph.
Chukwude.
Da ni da kai ra'ayinmu ɗaya.
Chukwude, ba da kai da ni ba, dukan mu mutanen wannan jiha tamu ra'ayinmu ya zo ɗaya. Saboda wannan gwamna yana so ya kawo fitina, ya kawo hargitsi, ya kawo rigima a wannan jiha tamu.
Gaskiya ne.
Za mu kawar da shi da wannan kuri'a tamu.
Gaskiya ne. Joseph.
Chukwude.
Mr. Gwamna
must go.
Ya subhanallah. Your Excellency, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habe, ai da walaki, mu muna zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa.
Shi'a wani reshe ne na addinin Musulunci wanda duka kowa ya yarda musulmi ne.
Excellency, ba ki da matsala da 'yan Shi'a? La hawla wala quwwata illa billah. Yanzu mu duk ƙoƙarin da muke yi, muka faɗi, muka tashi, muka kwana a kan akwati don mu yaƙi wa'innan mushrikan, kuma sai ka ce wai ba ki da matsala? To billahi lazi duk ɗaya suke. Wallahi billahi, Excellency, in gaya maka, wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu taɓa yadda da irin wannan bayani da kake gaya ma duniya. Shi ya sa dama akwai wani ƙasurgumin ɗan Shi'a da ka ambaci sunan shi, har ka ce shi babba ne, kuna tare, wato kuna tare. Wallahi billahi za mu riƙe katin zaɓen mu kwararo kwararo da dukkan masallatai da islamiyya. Kai, billahi lazi duk yadda za a yi har da addu'a sai mun kai da kai.
A nan garin akwai ƙungiyar Shi'a wanda Sheikh Hamza Lawal yake shugabanta.
Kai, wai dama tare suke wannan aikin?
To lalle ya nuna mana duk kashe-kashen da aka yi da hannunsu. Lalle, amma
Bari dai mu sake gani, sake sauraron shi. Bari mu ci gaba.
Ƙungiyar El-Zakzaky babu wani magana addini ciki. Mulki suke so, juyin mulki suke so su kawo a Najeriya, irin yadda Ayatollah Khomeini ya yi a Iran. Wayanda ba su san haka ba ya kamata su sani. Mutanen da sun
Shi Ustaz, ya matsayin Imamu Khomeini a wurin shi?